Tsarin sai yin ba. Gaskiya akwai rauni wajen rubuta kalmar soyayya a cikin wannan kalaman da na rubuta. Na fi son in ga kalamai na sun tafi tamkar zuma a cikin madara, yadda masoyiyata za ta ji ɗanɗanon zaƙin su. Amma dai bari in ɗan je waje in dawo tukunna.
Zuciya tana ta duka, numfashi jiki yake buƙata. Wanda zai riƙon amana shi za a ba riƙon sarauta. Na yi zaton yadda na tsaya za ki tsaya kai da fata.
To ko Kabir ya fita ne? Yau da sauri haka? To shikenan. Bari in je, in na dawo na haɗu da shi.
Papa, me da ce fa?
Don ban miki hayaƙi shi ke shi da zaki je ki hayaƙi ni da turare?
Na swear, sai na yi kyau.
Saman da aka miki har ya karye ne? Wannan kuma kaya da kika saka, ina za ki je haka?
Ai to kin san yau rana ce ta duniya na manyan mata. To ana fita irin cilin haka, to amma ni ba cilin zani ba, ana tsakar gida zan je in huta, kuma ke ma za ki fita. Ki fito ki same ni ina can.
Ni ina ce ai gurin Rukiya za ki je.
Oh, Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat.
Kai, har yanzu kusan minti 30 ba ta fito ba? Me yake faruwa ne? Kai, bari in shiga gidan kawai. An ce haƙuri da rashin haƙuri ɗan taƙin kaɗan ne. Bari in ƙara jiran ko da wata minti 30 ɗin ne. Saboda ba faɗuwa a wajen jiran masoyi.
Ko ina kisa garwashi a jiki ko wanne sashe, babu inda babu ciwo balle na yi garkuwa na toshe. Oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat, oh Humaidat, Humaidat.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ahlan wa sahlan wa marhaban biki.
Ya na ga yanda ka tsara kujerun, sai ka ce ka san da zuwa na?
Ko ɗaya. Na haɗe ina jimuran zuwanki don kawai na kalli wannan kyakkyawar fuskar taki.
Yawa. Ko za ka iya tuna inda ka siyo min wannan apple ɗin?
Eh, zan iya tunawa. Ko lafiya kamar wannan tambaya?
Lafiya lau, ko da kai ne. Dakata. Ba ni takardata. Ba ni mana. Kabir, me yasa ka ɓoye min abin da ke cikin ranka? Na samu gabaki ɗaya labarin abin da ya faru a wuraren nan, da irin barazanar da ka samu. Ina taya ka jaje.
Humadat, ki yi uzuri.
Harshe baya da azancin isar da wannan saƙon zuciya. Yaren zuciya sai zuciya. Baki da mataimakansa sun gaza a wannan fannin. Amma Humaidat, me zai hana ki saurari zuciyanki? Za ki fahimci abin da nake cewa tare da yi miki ƙarin bayani. Da a ce za ki taɓa zuciyanki, da za ki gaskanta abin da nake cewa. Kina sona kamar yadda nake son ki, Humaidat? Ki tausaya ma rayuwata, Humait. Ki taimaki zuciyata. Ina tsoron kar duk guri tare da tanadin da na yi su tafi a iska. Zama kamar mafarkin da na daɗe ina yi a cikin bacci, wanda daɗinsa baya wuce cikin baccin. Don Allah, ki je da ni daɗin kalmar so, domin in tabbatar ke ce a gabana, ba mafarki nake yi ba.
Kai, wannan yarinya har yanzu ba ta dawo ba. Har lokacin da ya tafi ga baban ku ya kusan dawowa. Humaidat! Humaidat!
Kana ji? Baba na kira na. Amma na maka alƙawari gobe daidai wannan lokacin za mu a nan za ka ji sakamakon ka.
Kash! Haba baba, ya rayuwarki da haka ne? Muna cikin soyayya ki zo ki katse mu.
Na yi zaton yadda na tsaya za ki tsaya kai da fata. A dama ina ma mafarki ne dole na farka. Oh, Humaidat.
Kai, wannan abincin da yau na ga ya maka daɗi.
Gaskiya da wallahi. Kin san a kullum ba da kuma da wuce in gan ku cikin farin ciki da walwala. Domin hakan shi ne farin ciki na nima.
Gaskiya kamar cikin farin ciki wallahi sosai da sosai.
Ai kina ƙoƙari sosai.
Kana ƙoƙari?
A'a, kun fi ni ƙoƙari ku da kuke cikin gida. Dole ba abin da zan ci su dai.
Gaskiya ne.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin.
Yawwa.
Amin.
Allah ya ba ku ikon ci gaba da ƙoƙarin da kuke kuma.
To amin. A wannan al'amari ai sai addu'a ne. Komai da ka gani na duniya da addu'a shine komai.
Allah Gaskiya ne.
Kai, na ga tun ana cin abincin nan aka gama kina cikin farin ciki da annashuwa.
To, abin ne ba a cewa komai kawai dai. Masha Allah.
Ha, to alhamdulillah. A sai mu ƙara ma Allah godiya. To masha Allah.
So ajali.
Daga yau muna tabbatar da zaman lafiya a cikin wannan ƙauyen namu. Ba ma son wani tashin hankali.
So ajali ba sauƙi in yar tsaka loko cikin ɗaki.
Haba sani, kuma ai masoya ne masu matsanancin son juna. Ko Aisha?
To kar ki sake in ƙara ganin ki da wannan yaron.
Hakom na tabbata takobin da ka sa ba zai taɓa fita daga zan ba.
Na san burin kaza takalminta, to an zo gaɓar gurin, takalminta zai bar ƙafar ta zomo.
Duk kwaɗayin ƙuda, ƙaryar shi ya ɗau mushen giwa.
Zan bi ki kamar yadda kare yake bin mai shi.
Tabbas na ga alamar hankalinka baya tattare da kai, ko kuma in ce baya jikinka.
Domin idan ba haka ba, ta yaya kake tunanin za ka yi wa dutse magana har ya baka amsa?
A garin nan wai akwai ma wanda yake son ɗan Tanko?
Wanda kuke gani a banza kuke ganin shi a ɗan iska. To shi ma dole yana da wanda suke son shi.
Ba riba, sai dai asara.
Babu abun burgewa ga wanda ke maimaita kirari bayan kirari.
Ai abin da ina ido ɗaya ya hanka, in mai iya biya hanke sa ya sha bambam.
To nan mu gidan malamai ne.
Kai Salim, ina wannan wautaccen ɗin neman yake?
Ya tafi koyo sallama.
Kai ka manta cewa a gaban sarki ɗan Tanko kake?
Ban da lokacin da zan iya baku lokaci.
Kamal, ina jin faɗuwar gaba don Allah kamar wani abu zai faru.
Tabbas wani abu zai faru yanzu yanzu nan.
Ina so ka sani, tuni ma'abota kimiyya sun riga sun tantance tsakanin ruwan da yake zuba daga.
Kai da wannan mummunan kaddara. Tabbas maganar ɗan Tanko da yake cewa so zai iya zama ajalin mutum. Don Allah ina roƙon ki. Ina so ki ɓoye wannan sirri kamar yadda ƙasa take ɓoye gawa Aisha. Kar ki sake ki faɗa a gida Aisha. Taimake
Ra'ayul ain a ga ƴarka Aisha da wancan woftaccen Kamal yana tirsasa ta ya mata fyaɗe.
Ya mata?
Ƙwarai kuwa.
Allah ku taimaka. Ku bari ma kowa, ku bari kowa ya ji a wannan ƙauyen.
So ajali